Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 31.
Hawaye suka gangaro mata, ta kasa furta komai sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru, cike da sanyin jiki Ummita take labartawa Minal mafarkinta. Minal, ina ji a jikina, ya Rehan ba mijina ba ne. Wannan shine karo na biyar da nake mafarki akan wannan mutumin.
Kuka Ummita take sosai, irin kukan da ba a so, don kuka ne wanda yake fitowa tun daga ƙasan zuciya, har sai da mama ta shigo ɗakin bata sani ba. Tana matsagam a jikin Minal. Mama ta dafe ƙirji cikin tashin hankali ta ce, Ummita, me ya faru da wannan tsakar dare haka kuke kuka? Kuka suka ci gaba da yi su duka ba tare da sun bata amsa ba. Ƙarasowa wajensu ta yi da sauri. Ku faɗa min mana. Cikin bacci na ji sautin ihun Ummita. Me ke faruwa haka, Amina? Ta yi magana a gigice tana kallon Minal. Nan ta zauna kusa da su. Ku gaya min, me ya faru don Allah? Mama ta riƙo hannun Ummita a hankali. Minal ta taƙaita kukanta ta soma yi wa mama bayanin abin da ya faru. Mama ta sauke na nauyi ajiya zuciya gami da cewa, shi ne yanzu abin da ya sa don wannan ɗan abin kuka zauna kuna kuka saboda shirme? Abin da za ku tashi ku je ku yi alwala ku duƙufa wajen faɗa wa Allah buƙatunku, amma shi ne za ku zauna kuna kuka, ku tada hankalinku, ku tada wani nashi ma? Oya, maza ku tashi ku je ku yi alwala. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Zaɓin Allah muke nema, ba son zuciyarmu ba. Ko da gama jin haka a hankali Minal ta saka wa Ummita jikinta, sannan ta riƙo tafin hannunta ta ja ta har zuwa ban ɗaki. A lokacin kuma kukan Ummita ya fara raguwa. Alwala suka ɗauro kamar yadda mama ta umarce su, nan suka fito. Mama bata bar ɗakin ba sai da ta ga sun tada sallah sannan ta nufi ɗakinta. Ita ma alwala ta ta soma nafilfili. A hankali shi kuma Ma'aruf yake sharar baccinsa hankali kwance, sai dai zuciyarsa cike take fal da tunani kala-kala. A cikin baccin nasa ne yake kallon kansa zaune akan kujera, gabansa tabul ne da ke ɗauke da sistem da kwaf ɗin kofi. Yana aiki yana kura ruwan kofi. Sanyayyen ƙamshin turarenta ne ya soma kawo masa ziyarar bazata har inda yake. Bai juyo ba, haka bai daina tura saƙonnin da yake aikawa ba. Sanda ta ƙaraso wajen shi kuma yana ji amma ya basar. Ta tsaya a bayan shi ta sunkuyo da fuskarta a daidai saitin wuyansa. Ƙamshin gashin kanshi da ya sha gyara ya doki hancinta. Gashin nasa banda sheƙi da walwali babu abin da yake. Haka mayataccen ƙamshin turarensa. Komai ya tsaya masa a lokacin da take tsaye shi kuma a kansa. Bakinta ta kai cikin kunnen shi ta zura masa harshenta cikin kunnen nasa haɗi da hura masa iskar bakinta tare da tura hannunta cikin lallausan suman kansa mai ƙamshin gaske. Muryarta cikin raɗa ta ce, I love you, Marshal. Ta faɗa tana mai sake cusa hannunta a cikin sumar kanshi tana wasa da gashin kansa. Cikin wani irin yanayi mai wal misaltuwa ya juyo da ita gaban shi yadda suke iya fuskantar juna. Ya tsara mata manyan idanun shi masu matuƙar kyau da haske yana kallon wasu haɗaɗɗen kayan bacci ne farare sol masu buɗaɗɗen gaba sanye a jikinta. Tana yauƙi tamkar tarwaɗa a gabansa, gaba ɗaya ilahirin tsigar jikinsa sai da suka miƙe tsaye. Wani irin sanyi ya dinga ji yana ziyartar kowane sashe na gangar jikinsa. A hankali idanun shi ya sauka akan kyawawan dukiyar fulaninta masu matuƙar kyau da sheƙi tamkar waɗanda ake fesawa madara. Ya yi saurin miƙewa tsaye yana ƙoƙarin barin wajen bayan ya kawar da fuskarsa akan dukiyar fulanin nata. Ummita ta yi saurin riƙo lallausan tafin hannunsa cikin nata. Gaba ɗaya ya juyo zai harzuƙo mata cikin fushi ganin tana ƙoƙarin kawo masa hauka. Dole ta sa ya kasa aiwatar da komai saboda jin tafin hannunta a saman faffaɗan ƙirjinsa. Tana shafa gashin da ke kwance a ƙirjin nasa. Wani irin yar ya ji a ilahirin jikinsa. Take wani baƙin ciki ya mamaye shi. Kafin ya yi wani abu ta shige jikinsa, nan ta ƙanƙame shi a jikinta haɗi da narke masa. Please marry me, Marshal. I really love you. Ka aure ni dan Allah. Ina son ka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Marry me please. Stop this nonsense. Ba zan taɓa iya auren ki ba. Wai ni sa'an ki ne da zaki zo kina min haukan cewa na aure ki? Ta ɗago kanta daga ƙirjin shi sannan ta shiga yawo da hannunta a sassan jikinsa. Ta jawo hannuwansa duka tana tafiya, yayin da shi tuni jikinsa ya mutu, nan ya shiga binta har suka kawo bakin gado. Ta faɗa kan gadon tare da shi, ya mata rumfa suna fuskantar juna. Ya bala'in tsira mata ido, ita ma shi ɗin take kallo.
Hannuwanta duka kuma a gefe da gefen fuskar shi tana shafa sumar da ke kwance a wajen. A hankali ta matso da fuskar shi daidai tata har yana iya jiyo tudun dukiyar fulaninta. Still tana ci gaba da yawo da zare-zaren yatsun hannunta a gadon bayansa zuwa wuyansa. Shiru yayi yana amsa saƙonninta, jikinsa na wani irin tsuma. Ta ɗaura lips ɗinta a kan lips ɗinsa. Limshe idanunsa yayi yana jin daɗi a sassan jikinsa. Jin za ta haɗe bakinsu waje ɗaya, hakan ya sa ya saurin miƙewa a matuƙar firgice. No, no, I can't. Tunda bana son ki ba zan. Dan Allah kada ka ce haka. Ina da komai da kake so sosai, da kai kaɗai na dace. Ki daina roƙon na aure ki, dan ba zan taɓa auren ki ba. Ma'aruf, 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 tashi. Wace ce take roƙonka akan ka aure ta? A matuƙar gigice ya farka daga dogon mafarkinsa bayan ya haɗa uban gumi sharkaf yana fidda numfashi da ƙyar. Shiru yayi a matuƙar tsorace yana kallon Raihan cike da mamaki, fuskarsa da alamun tambaya. Mafarki kai Ma'aruf, wace ce? Raihan ya tambaya yana tsura masa idanunsa. Nan nauyi ajiyar zuciya Ma'aruf ya sauke. Ne mafarki kuma? Ya tambaya yana nuna ƙirjinsa. Yes, of course, mafarki kai mai ƙunshe kuma da soyayya. Gaskiya ni babu wani mafarki da ne Raihan. Ya takaita magana, jira action ɗin jikinsa na sake sauyawa. Jijiyarsa ce ke sake shiga wani irin yanayi da bai taɓa experiencing ɗin hakan ba. Ya miƙe tsaye ya sako daga saman katifa yana gyara zaman boxer ɗinsa, sannan ya ɗauki jallabiyarsa ya zira. Nan ya shiga ban ɗaki, Raihan ya bi shi da kallo. Ya daɗe a cikin ban ɗakin yana saƙa da rawara. Tabbas mafarki yayi da yarinyar da ya rasa tantance matsayinta a cikin zuciyarsa. Ya Allah, ya furta a ƙasan zuciyarsa, me ke shirin faruwa da ni? Ya Allah, idan zaka jarabce ni, ka jarabce ni daidai da imanina. Allah kada ka bar ni haka, kada ka bari yarinyar nan ta galaba a kaina. Yayi shiru yana jira daga zuciyarsa. Shi dai ya san ba san ta yake ba. To me yasa tunaninta zai addabi rayuwarsa? Gashi har da dogon mafarki. Ya lamshe idanunsa a hankali ya furta, ba komai ba ne. Dan na kwanta da tunaninta ne kawai a cikin zuciyata, shi yasa ne wannan mafarkin. Ya ajiye wannan a wannan mahallin dan bai son ci gaba da tunaninta. Washe gari ya kasa fita ko ina, yana zaune a kan dining table. Nan ta shigo hannunta riƙe da basket dan har lokacin a tsorata take da shi. Shi ma kuma a kallon maci amanar yake mata. Ita abin da ke bata haushi, ya Raihan bai nuna jin haushinsa dan ya ganta da Hafiz ba, sai shi dan tsabar shishigi. Ma'aruf yana lura da ita a hankali take komai, yayin da take zuciyarsa ta shiga dawo masa da abin da ya faru a mafarkinsa tun daga lokacin da ta zar harshenta a kunnensa har zuwa sanda ta furta ya aure ta. I love you, Marshuf. Ta faɗa tana hura masa iskar bakinta. Ya kasa manta moment ɗin duk da ba wani gudunmawa ya bata ba. Ma'aruf yana kallon ta ta ƙasan idanun shi, ta ajiye basket ɗin da ta shigo da shi. Har ta juya ta ji ya ja tsaki. Ta san shi ne, da haka ta ƙi juyowa, sai dai zuciyarta cike take da baƙin ciki. Pat Lion ya kira sunanta cike da isa. Tsayawa Ummita ta yi cak ba tare da ta jiyo ba, tana sake jan tsaki a fili kamar walƙiya kuma sai ta gan shi a gabanta. Sai da ƙirjinta wani mahaukacin bugu da ƙarfin gaske. Baki isa ki amsa kiran da na yi miki ba ne? Ko me kike nufi? Ya yi tambaya cikin zafin yana kallanta. Gashi ko idanunka sun gane maka har ma da nasarar tako kafafunka zuwa inda nake? Da magana ne ka tsaida ni? Shiru yayi yana dubanta, tamkar ne ya so maganinta. Tabbas mafarki ba gaskiya ba ne. Ya daɗe da sani ko duniya da abin da ke cikinta za a ɗaura ma Ummita. Ya san ba za ta taɓa cewa tana son shi ba, balantana kuma ta furta masa wannan kalmar ta aure. Wani abun dai sai sharin mafarki. Kenan wai wani abu kika ji a ranki har da wani gadara an tako an zo inda kike? Eh, sosai kuwa, tun da har ka tako ai an gama, dan ka san ba zan zo ba ne. Ya jinjina kai gami da cewa ba laifinki ba ne yarinya, da a ce na bari waɗancan in iskan sun yi fata-fata da ke da baki samu bakin magana ba. Ta ce, ai tun lokacin na ce ka miƙa ni gare su, ko ba a yi haka ba? Ta yi tambaya tana kallon cikin ƙwaya idanunsa. Kallonta yake cike da baƙin ciki da takaici, tunda ta tsirawa ƙwaya idanun shi nata idanun, jikinta ya soma ɓari. Raihan da ke bayi ya soma jin sautin su, ya san idan bai wani abu ba komai zai iya faruwa, don haka ya ɗaura towel ya fito da sauri tun bai kai ga yin wanka ba. Nan ya shiga tsakaninsu a daidai lokacin da Ma'aruf ya cafki tsintsiya hannunta zai murɗe. Dama kamar na san za a yi haka shi yasa na fito, na san sai ka saka min ita kuka.
Raihan ya faɗi hakan game da ƙwace hannun Ummita daga hannun Ma'aruf, ya ce, "My princess, wuce ki tafi, wuce ki tafi kawai ki ƙyale shi." Nan ta juya ta nufi fita tana jan tsaki a ranta don bata isa ta sake yi a fili ba. Ka je ka ci gaba da aikin ka Ma'aruf, don Allah ka dinga haƙuri. Me taimaka ma yanzu? Haushin iskancinta wanda take maka Raihan, wallahi shine abin da ya fi damuna, domin har na fi ka jin haushin ganinta da wancan ɗan iskan ɗan giya. Yarinya daga wannan sai wancan kamar. Sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa, domin bayan da ya maganan ne ya fahimci ya yi siɓil da baka saboda irin kallon da Raihan ɗin yake mishi. Nan ya shafa suma kanshi zai koma inda ya taso, take ji Raihan ya riƙo hannunsa. Ina jin ka Ma'aruf. Kamar me? Kamar me? Ban gane ba Raihan. Shi ma Ma'aruf ya katse shi da faɗin haka gami da cewa, dan Allah Raihan, kada ka ƙara kanka damuwa, dan bana son na ji ka shiga damuwa da tashin hankali. Shine ma dalilin da yasa na kasa yin nesa da kai. Lafiya ka da rayuwarka ta fiye mun komai muhimmanci a rayuwata. Wallahi Raihan, ban san ina son ka ba sai lokacin da na ga kana ƙoƙarin barin mu. Please ka daina damuwa da damuwar yarinyar nan. Idan ma ya zama dole sai ka damu, to ka bar ni ne maka please. Ba na son na rasa ka. Ma'aruf ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. Shiru Raihan yayi yana kallonsa. Haka nan zuciyarsa ta kasa gaskanta maganarsa. Ganin irin kallon da Raihan ɗin yake masa, hakan yasa ya ƙarasa wajen maganinsa. Ya ɓallo ya miƙa masa. Amshina, sha maganinka. Haba Ma'aruf, sau nawa zan sha maganin? Yanzu fa ka bani na sha kafin na shiga bayi. Oh my goodness, I'm so confused. Okay kaga, ka je ka ci gaba da wankanka, ko in ce ka je ka yi wankanka. Ni ma nan zan ƙarasa tura saƙonni. Ma'aruf ya faɗi hakan ga Raihan, sannan ya wuce shi ya maida maganin cikin robar da ya ɗauko, ya matso da sistem ɗinsa gabansa. Yayin da zuciyar Raihan bata amince da Ma'aruf ba samsam, amma haka ya koma bayi yana saƙa a cikin ransa. Yau wata ɗaya kenan da fara sintirin Hafiz Almustapha zuwa ga Ummita da ƙoƙarin shawo hankalinta da kanta da kuma shawo hankalin iyayensa da su shige masa gaba ya auri Ummita, wadda ciwon santa ya zame masa shamaki da dukkanin farin cikinsa. Ya yi kuka da hawayensa, gwiwoyinsa a ƙasa yana roƙon mahaifinsa tare da alƙawarin zai duk abin da suka buƙace shi. Akwai ranar da mahaifinsa ya shara masa mari har guda uku, amma bai motsa ba. Ya mare sa ne akan ya tashi a gabansa, amma ko gezau bai yi ba, domin ya ƙudurce a ransa gara ya rasa ran shi a gabansu da ya tafi titi ciwon son Ummita ya kashe sa. A nan iyayensa dai suka bar shi yana ta surutai. Yayin da ta ɓangaren Ummita kuma babu sassauci, domin ko ya je baya samun ganinta. Sai da ya tsawon wata ɗaya yana zarya, babu wani ci gaba da ya samu akan hanyarsa ta dawowa gida. Hawaye kuma bai yanke akan idanunsa ba, bai daddara ba ya sake dawo mahaifinsa. Dadi, dan Allah ka bawa Hajiya haƙuri. Ta ce, ƙyale mara kunya. Zuwa ya nuna min ban isa da shi ba. Ka san Allah ko za ka mutu, Mahafuza za ka aura. Da wannan halin naka, wa zai baka auren ɗiyarsa? Hafiz ya ce, soyayya yarinyar nan ce ta jawo sila komai. Hajiya wallahi akan santa na fara shaye-shaye saboda ta hana ni kusanta inda take, amma wallahi na yi alƙawarin daga ranar da aka mallaka min ita a matsayin matata zan daina shan komai na dawo kamar yadda kuke buƙata. Ba su ce masa komai ba, suka zuba masa idanu kawai suna dubansa. Misalin ƙarfe 9 na dare, Abba da Mama suna zaune a falansa suna ɗan tattaunawa cike da damuwa. Nan Abba ya ɗan waiga ya kalli Mama yana cewa, Ma'aruf kwana 3 kenan ban gan shi ba, sai dai yana kira na a waya, da zarar mun gaisa zai katse. Abin fa yana damuna sosai. Ya ƙarasa magana cikin yanayin damuwa. Mama ta sauke nan nauyi ajiyar zuciya cikin sanyi ta ce, wallahi ni ma yau kwana 2 kenan ban sanya shi a idanuna ba, sai dai kullum zai kira ni mu gaisa ni ma kamar yadda ka faɗa. Haka kuma shi ma Raihan bai shigo ba, kuma dukkansu ko abinci yadda aka kai musu haka za a ɗauko. Abba ya jinjina kansa ya zaro wayarsa, nan ɗan gaban goshinsa ya soma kira. Yana ɗagawa ko gaisuwarsa bai tsaya amsa ba ya ce, idan kana gidan ku zo yanzu kai da Raihan. Ma'aruf ya amsa da sauri tare da katsin kira. Nan ya kalli Raihan wanda suke tare, amma shi yana zaune akan daddumar sallah, ya jingina bayan shi da bangon ɗakin, riƙe da Alƙur'ani mai girma yana karatu, sai dai kuma idonsa a lumshe yana ta rera karatun cikin zazzaƙar sautin da Allah ya hore masa na murya mai daɗin ji. Ya iya bawa baki haƙinsa. Ma'aruf ya fahimci duk bayan ciwon nan da ya kama Raihan, a koyaushe kaɗaice kansa yake yi, yana yawan yin ibada, babu dare babu rana, saɓanin da. A hankali ya masa magana Sai dai bai ji ba saboda zurfin da ya a cikin karatu. Sai da ya ƙarasa inda yake. Abba fa na kiran mu. Saurin buɗe idanun Shiryahan yayi yana duban Ma'aruf cikin wani irin yanayi, yanayi na tuhuma da fargaba. Lafiya dai ko? Ganin yadda ya koma a lokaci ɗaya, hakan yasa cikin ƙarfin hali Ma'aruf ya ɗan murmusa gami da cewa, kai ba fa komai, lafiya. Ya faɗa a lokacin da Raihan ɗin ya miƙe tsaye ba don ya yarda ba ya ce, to shikenan, Allah ya sa lafiyar. Tare suka shigo suna tafiya a hankali cikin nutsuwa. Nan suka yi sallama tare da shigowa cikin girmamawa. Abba ya ɗago bayan ya amsa sallamar su. Suka zauna inda Abba ya nuna musu a kusa da shi akan kafet, yayin da Abba har lokacin yana zaune akan kujera. Shiru suka yi tare da zubawa Abba idanu, kowannensu zuciyarsa na dokawa. Mama ce ta fara magana cikin kaɗuwa ta ce, Raihan, ba dai jikin bane na ganka wani iri. A'a mama, na ji sauƙi sosai, babu abin da ke damuna. Ya ba ta amsa yana ɗan murmusawa. Cikin damuwa mama ta ce, ni dai kai wa Allah ka bi dokokin Dr. Hussein. Abba, kalli yadda yaron nan ya zama. An yi magana ya ce lafiyar salau baya cikin wata damuwa. Yanzu wa zai kalle shi ya ce baya cikin damuwa? Kai baba, kana kula da shi da shan maganinsa kuwa? Mama ta jiyo ta dubi Ma'aruf gami da masa wannan tambayar. Ma'aruf ya ce, sosai mama, yana shan maganinsa yadda likita ya tsara. To amma baba, me yasa idan an aiko muku da abinci ba kwa ci, yadda aka kai haka ake dawowa da shi? Me yasa? Abin da yasa shine, shi Raihan ba komai likitoci suka yadda ya ci ba, amma ina ƙoƙarin samo masa abin da ake son ya dinga ci. Ni kuma azumi ne shekaran jiya Monday, sauran kwanakin kuma a gidan su Jafar nake cin abinci. Abba ya zuba masa idanu tare da dafa kan Raihan dan shine abin tausayi a yanzu. Ya ce, Raihan, ka tausaya mana mana. Ina jin babu daɗi a tun sanda na san matsalarka, sannan kullum cikin tunani nake. Me matsalarka? Ka faɗa min, wallahi matsawar ina da halin da zan kawo ma da damuwarka, zan maka. Ya ɗago ya dubi Ma'aruf, ko ka san damuwarsa? Ma'aruf ya saurin girgiza kai. Ai Abba, idan ma yana da damuwa, damuwa ai ta kau. Kenan dai ka san damuwar tasa? Abba ya so ko Ma'aruf tambaya cikin tuhuma. Ma'aruf ya shafa ƙeyarsa yana son yin magana, Raihan ya saurin katse shi da cewa, Abba babu wata damuwa, idan kuma ina da ita a halin yanzu, na rantse da wanda ke busa min numfashi, kai zan fara sanarwa saboda kai ne mahaifina. Abba ya jinjina kai yana kallonsa sannan ya ce, Allah ya sa, kai fa Ma'aruf, me damuwarka? Dan kai dan wuya cikin kwanakin nan. Cike da razana da bugawar zuciya, Ma'aruf ya sake ɗagowa yana duban Abba. Wa, ni? Babu komai, babu komai Abba, babu abin da ke damuna. Ya ga damuwa ina hangowa a tattare da kai, amma kuma kana son ɓoye mini. A hankali zuciyar Ma'aruf ta tsananta da dokawa, zufa ta fara keto masa har cikin tsokar da ke makalar da zuciyarsa. Ka yi shiru kana ta kallona, tambaye ka nai ba kallona na ce kai ba. Abba ya sake ambatan hakan yana duban Ma'aruf. Jarumta ya sanya wa zuciyarsa cike da ƙarfin hali ya dubi mama. Shi ma Abba mama ya kalla da ta yi shiru tana duban su. Ko kin san abin da ke damun sa ne? Dan na ga ya kalle ki. Mama ta sauke ajiyar zuciya. Ina na sani, inda a ce na sani, ai da tuni na yi maganin abin kafin ka farga. Oho! Ta yi saurin katse maganarta gami da ɗorawa da cewa, damuwarsa ɗaya ce dai da na sani, na batun aurensa, wanda ya faɗa min cewar shi fa idan an ƙara lokaci zai fasa. Ko ba haka ka ce ba? Ta tambaya tana duban Ma'aruf. Zufa ta sake keto masa ya dinga jin wani abu har cikin ƙwaƙwalwarsa. Abba ya murmushi irin nasu na manya, sannan ya ci gaba da nazarinsa kafin daga baya ya ci gaba da magana. Aiko dole za a ƙara lokaci, dan tuni mahaifinta ya kira ya nemi alfarma, ita kuma alfarma ko a lahira wani na cin arzikin wani. Wata matsananciyar kunya ce ta kama Ma'aruf, ya sunkuyar da kanshi. Shi ba da wata manufa ya faɗa haka ba, gashi babu halin da zai ƙaryata maganar mama tunda ya san ya faɗa, ko ma bai faɗa ba, ai mama ce, dole ya amsa ya faɗa. Magana Abba ya ci gaba da mishi mai shiga jiki, daga ƙarshe dubi Raihan ya ce, yanzu tunda bikinka da na Malik za a yi, sai ku tattauna duk abin da kuke so ku yi mun magana. Wajen zama kuma ta an kammala, ku je ku gani, har kai baba. Ya faɗi hakan yana duban Ma'aruf sannan ya ci gaba, duk abin da bai muku ba ku faɗa, ku je Allah ya muku albarka. Amin Abba. Suka amsa tare da miƙewa suka fice daga cikin falon. Lamarin Hafiz ya soma zama tamkar hauka, don yadda Abba ya sanarwa Muhammad Sa'id haka ya fito suka gana da shi.
Ya kuma yi masa bayanin komai. Ko Muhammad Sa'id da ya samu labarin ya yi matuƙar gigita haɗi da tausaya masa, sai ma ya ga shi ba son Ummita yake ba kenan, ga wanda ya fi shi hauka a kanta, tunda shi zai iya kashe tsawon lokaci yana zaune a ƙofar gidansu Ummita. Tun safe idan ya zo baya tafiya, sai dare yake tafiya. Ganin haka ya sa ƙanin mahaifinsa ya zo wajen mahaifinsa cikin hikimar da Allah ya hore masa, ya fara tunasar da shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da sahabbansa, ya mu'amalanta da su da kyakkyawan mu'amala, har Yahudawa da Kiristoci ya kyautata musu, ya jawo su jikinsa ta hanyar tausayi da rashin kyama, baya danne haƙƙin kowa, bai yarda a danne haƙƙin wani ba. Ya nuna ɗimbin tausayi akan ahalinsu, hakan ya sa musulunci ya ɗaukaka. Komai yana son siyasa, da siyasa annabi ya yaƙi kafirai. Ina ma a ce za mu koyi da su, mu daina ƙyamarsu, mu dawo da su bisa hanya, mu jawo su jikinmu, da mun ci riba hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka shiryar da mutum ɗaya ya fi ka ba da kyautar raƙuma 100 a musulunci. Bayan gama dogon sharhin da ya ɗaure jijiyan jikin Alhaji Almustapha, nan ya gabatar da buƙatar Hafiz ta son auren Ummita. Nan nauya ajiyar zuciya Alhaji Almustapha ya sauke. Dama ba daga ni ba ne, daga mahaifiyarsa ne. Tun farko ta yi masa mata, sannan ga yanayinsa, wa zai ba shi aure?